صلى الله عليه وسلم. ورب العالمين وحبيب قلوبي وبارك الأمر. اللهم لا تفتنا بعد وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يتبعون القول فيتبعون احسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa sallama ga yan musulmi, godiya da daga Allah. Kira da aminci tabbata da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka wa musulmi da musulunci da ni'imar da musu. Kuma almajirai, sauran bayan Allah musulmi, Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. To, alhamdulillah, Allah da ikonsa da hikimarsa a cikin yardarsa da ikonsa mun sake samun dama halartar wannan majalisi mai albarka, mai tarin lada, kuma wuri mafi ɗaukaka a bayan ƙasa, wato masallaci, domin ci gaba da tunatar da kanmu da 'yan uwanmu addininmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wanda za mu karanta da kuskure ya gafarta mana. Wanda za mu dace a wurin karanto shi ba da ilimin mu ba, Allah ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillah, yau Talata 25 ga watan bakwai, wato watan Rajab, hijira bayan hijira ta manzo alaihi salatu wassalam shekara 1415 daidai, shi ya daidai da 27 ga watan 12, miladiya 1994. Wanda shi da malaman addini suna ta khilafa akan wannan lissafi ba daidai ba ne, cewa an haifi Annabi Isa a 25 ga wannan wata, to ba gaskiya ba ne. To ba mu da tabbas a wannan. Ala ayi halin dai lissafin su kenan, amma namu da tabbas gaskiya ne. To, a kullum mukan yi nasiha ga 'yan uwa musulmi a daidai waɗannan lokuta domin ƙara fahimtar da 'yan uwa matsayin kowanne addini da addininsa. Mu musulmi mu iya gane muna da tsarin na addinin mu, muna kuma da lokutan addinin mu da kuma bukukuwan mu wanda Allah ya san mana, su ne idoji guda biyu, Idul Fitr wa Idul Adha, wato idin azumi da idin lahiya. Wannan su ne manyan-manyan bukukuwan musulmi a rayuwarsu. Sai kuma Idul Usbu, idin sati, wato Juma'a. Juma'a ma wanda za ta ce idi ce ga musulmi. To alhamdulillah, waɗannan su ne idodin musulmi, kuma duk musulmi a wannan zai nuna murnar sa da farin cikin sa da addu'o'i da godiya ga Allah. Iya nan zai tsaya matsayin idi. To wancan kishiyoyinmu na addini, su a Kiristoci da Yahudawa da sauran marasa addini, yan sun tashi bukukuwansu na Kirsimati ko Ista ko mana mai dai, ba abin da shafi ba abin da sha mana kai, ba ruwanmu da cewa kuma murna, domin ba abin murna ba ne gare mu. Domin musulmi baya murna da abin da kafiri ke murna da shi, haka kafiri baya murna da abin da musulmi ke murna da shi. Wani dama haka yake. Da an ga musulmi yana murna da abin da kafirai ke murna da shi, bai fahimci addinin sa ba ne. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana matsayin wannan kafiran. In tusibukum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce in masiba ta samu musulmi suna jin daɗi ƙwarai, Wato ko da musulmi ɗaya ne wata musiba ta fada masa, to kafiri so yake ya ƙara fara da abin domin alhamdulillah ya buƙatar sa biya. Haka ma bukatan musiba ta fada wa musulmi a unguwa ko a gida ko a gari ko a ƙasa, alhamdulillah, sai su ƙara ingiza wutar, su ƙara haska wutar, abin ya ƙara yawan cikas. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in alkhairi ya same mu, to she bakanta masa rai. Duk lokacin da muka samu alkhairi suna bakin ciki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga idi abin murna ne, kaga lokacin da muke idi suna bakin ciki. Shi zama aka ce an sunnanta musulmi in za su tafi idi su bi wata hanya ta zuwa daban, in sun taso ma su bi su sake wata hanya domin kafirai su ƙara haushi. In kun bi wancan hanya arnan sun gan ku da yawa, to ku koma bin wancan hanya, wa'ancan ma su gan ku. Don kuna da yawa da kwarjini, kuma Allah wadata ku, kuna da kayan ado, kuma kun san abin da kuke yi, kuma kuna sha'awar addinin ku, kuna bukin addinin ku. Su ji haushi, in ji Allah. To ta yaya ne mu in suka tashi Kirsimati sai mu taya su? Ka ji musulmi yana ce ma kafiri happy birthday, happy Christmas, happy Christmas. A to happy Christmas me kake nufi kenan? Kaga kai ma kana murna. Ana saba wa Allah, kai kana jin daɗi. Domin Christmas sabon Allah ne. Duk addini ba musulunci ba kafirci ne. Kuma Allah bai yarda a yi kafirci ba. Su kafirai suke da sun yi. Ashe kaga duk musulmi mai imani ranar Kirsimati ranar bakin ciki ne gare shi. In so samu ne ma ranar Kirsimati sai mu tafi ayyukan mu. Amma kaga kan ba da hutu don Kirsimati ko a zauna gida. Alhamdulillah, tunda an ce a zauna, amma mai imani ya zauna da bakin ciki, kada ya murna. Kuma kada ya taya kafiri. Sai ga ma musulmi suna sai wasu katina ma suna rabawa kafirai cewa wai kyauta ne na Kirsimati. Kafiri ya zo ya kawo masa, shi ma sai ya kawo kafiri. Ya ce masa happy Christmas, ya ce the same to you. Ya ce masa happy New Year, ya ce the same to you. Kaga ya nuna shi ba bai ma san me musulunci ba, bai ma san me addinin sa ba. To yanzu daga nan zuwa kwana 5 ko 4 gaba an ce ma New Year, kana murna New Year, New Year ka ne. Kai yanka shekara wata na bakwai muke, kana magana New Year, in ba lalaci ba. Yaushe Muharram ya taɓa kama? Ina ruwan kafiri ba da Muharram? Kai baka daraja Muharram kafin ba, ballantana shi kafiri ya ma san shi. Duk musulmi kasan nan ya san January. Amma kusan kashi 80 cikin musulmi ba san Muharram ba. An ce Muharram sai ce wani wata ne? Allah da ce ake watan jifa ko watan shara. Idan sannan ya gane. An ce Rabiul Awwal sai wani awwal ne? Sai an ce watan Maulidi. Yanzu wurin da ɗin nan ma ba kowa sani ba, sai an ja su tsofi. Da sauran ire-iren watannin da aka laka ba wa wasu sunannaki. Ka gani? Kuma ko kamata ya ce duk musulmi ya san daga Muharram zuwa Zulhijja. Shi na, ta ya za ka san daga January zuwa Disamba? Sunannakin gumaka, sunannakin bakaken arna, karere na banza. Ka san su, ka haddace su, ka san kwanan su. Amma shekarar ka 40 ko 50 ko 35 kana sallah, ba ka iya lissafa daga Muharram zuwa Zulhijja. Saboda Allah. Ka gani? Shi da shi bai ma san me yake yi ba. Mu watan mu na bakwai ke ga, shi ma kusan ƙarshe muke. Eh? A bakwai ne. Rajab muke mana ko? Yawwa, masha Allah. Rajab. To, yanzu haka da kwana 4 nan sai a shiga January. Sai ga ana murna, an shiga sabon shekara. Sai musulmi ya manta cewa ma ba da shi ake ba, shi ma yana murna, shi ma ya fito. Wai 12 dare kafin ya gani, eh, an shiga sabon shekara. Wani kamar ibada. Yawa ya yi muna babban dare, gobe New Year. Eh, da 12 ta yi, mun shiga sabon shekara. Ina mun sabon shekara wa? A wani lissafi? Amma Muharram zai zo ma har ya kare bai ma san me aka yi ba. Har ma sunnonin da aka sunnanta ma a cikin Muharram ma bai sani ba, ba zai yi su ba. Domin shi ne New Year, shi ne farkon shekara na musulmi. Akwai ayyuka kuma na lada a cikin wannan watan Muharram, bai ma san su ba. Za ni ke son jawo hankalin 'yan uwana musulmi, mu bar wa kafirai ayyukan kafircin su, mu ci gaba da fahimtar addinin mu, mu nuna kishin addinin mu. In so samu ne ma kamata mu yi lissafi da watannin mu na addini, abin da ya shafi ɓangaren mu khasatan, bai shafi hukuma aman ba, mu yi amfani da watannin mu na musulunci. Wannan shine daidai ga musulmi. In ka je ƙasashen musulmi za ka samu ana lissafi ne da waɗannan watanni na musulunci, kuma su ne daidai.
Domin ba a samun wata 31 kuma babu wata 28 a lissafin Musulunci, daga 29 sai 30. Tsarin shekara kenan na Allah. Shi kaga ya kamata mu'amala tsakanin mu musulmi mu yi amfani da watannin mu, ko da aiki ma wani ke ma a gida ka biya shi da watan Musulunci ya fiye ma sauƙi, in dai ba wa aikin hukuma ba ne. Duk ayyukan mu mu yi amfani da su, mu karantar da matan mu da ƴaƴan mu, kowa ya san su watannin, su kuma san muhimmancin su, su kuma san abubuwan da ake yi a ciki, mu kuma gargadar da su su nisanci abubuwa na kafirai. Yasa tabaraka ta'ala ya ce wanda ya jibinci kafirai a cikin kowane aikin su, to shi ma fa kaɗan ya shiga cikin su. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibinci kafirai daga cikin ayyukan su na ibada ko mu'amaloli ko kuma cuɗanya da su a cikin kowane irin abu nasu, to shi bai na cikin su. Domin mu'amala da kafiri an san shi daban yake da mu'amala da musulmi. Yasa duk abin da ya shafi addini to ba a wasa. Yasa ba za ka gayyaci kafiri wurin daura aure ba, wannan bai yiwuwa a Musulunci. Kana daura aure ka kira kafiri ya zo ya shi, domin zuwa daura aure ibada ne, shaida ce wadda take da muhimmanci, za a samu lada. To ya za ka kira kafiri? Ka je musulmi ya aika wa kafiri invitation card, wai abokinsa ne, ko abokinsa ne wani makaranta, ko abokinsa ne wurin business, ko kuma abokinsa ne a office, ko har majalla. Wannan ya shafi na yi wannan ya dace. Shi kuma sai ga an waye gari kafiri kuma aika masa invitation, shi ma ya gayyace shi ne daura aure. Karshe ma in bai yi asara ba sai ga ya shiga coci, ya kafirta kenan. Shi za mu kaddara mu'amala da kafirai ba hana ba, ba kuma ce mu zauna da su da cin mutunci ko wulakanci ba, amma abin da ya shafi addini, uwa da uba ma an ce kada a bi su. Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Uwa da uba kenan, domin su ne suke da haƙƙi babba akan ɗa, komin kafircin su, komin lalacin su, dole ka musu biyayya. Ko da uba na tafiya yana tangadi, ya sha giya, yana faɗuwa, yana nan da shi ne gaba kai ne baya, in ya faɗi ka tada shi, ba na maka shi gaban sa. Za a je unguwa, uba ya sha giya ya ya je kawai sai tuta ki gudu ya faɗi, kana nan ka haƙuri shi ka tada shi, ka dai gyara masa, ka share masa kaza, ya yi gaba, ka bi da baya. Ko da tafiya minti 10, wallahi da za a yi awa 3 ko awa 10, in kai fushi ka tafi ka bari, ba za ka shiga aljanna sai ka tuba. Matsayin uba dole duk abin da ya ba, wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Duk yadda suka baka haushi, ba a ce kai da Allah ka bai bar wahala, wannan tsoho wani irin tsoho ne da Allah. Allah ce wallahi ba musu wannan, ba ce musu tayar, ba a musu tsawa. Don da bashin da mu da kai ma in jini ke kawo adani ina, ba a musu tsawa. Wa qul lahum qawlan karima. In za ka musu magana, ka musu magana mai mutunci da sassauci da girmamawa, kowane irin lalaci suke yi. Ko da ko mahaukaci ne ko tsirara yake tafiya, shi a uban yana na matsayin darajar uba. In hankali da ya dawo kira ka ya baka aiki, dole ka yi. Ya ce je ka nemo min ruwa, dole ka nemo masa, ko da ko da yake fara. Ya ganka ya gane ka ce ɗana ne, ya ce zo, ya ce yau nan za mu kwana da kai a gonar, dole sai mun kwana da shi. Domin mai yiwuwa in dai ya buƙaci wani abu, in dai yana hankali ya yi ma magana, dole sai ka masa biyayya. Idan Allah ce wa bil walidaini ihsana. Kaga wa bil walidaini ihsana, wannan maqul mutlaq. Kaga yani ahsin bil walidaini ihsana, su iyaye kyauta musu dole ne. Ko suna shan giya ko suna menene, dole ka ba su abinci, ka ba su wurin kwana, ka ba su sutura. Su kaɗai ke da wannan haƙƙi. Banda uwa da uba babu wani mutum da ke da wannan haƙƙi. Yana shan giya ka ba shi kuɗi ko ka ba shi abinci ko ka taimake shi, ko da ɗanka ne ku ba da ma in ka masa nasiha yake ka kore shi. Haka ne ki sallah ka kore shi, ba a taimako tsakaninka da shi da sauran ayyuka. To su din ma Allah ce in suka ce zo ga wani aikin ibada wanda Allah bai ce kai ba, to na ba a yarda. Wannan ba haƙƙi ba ne, nan ba sun wuce gona da iri kuma su ma sun tsallaka nasu haƙƙi kenan, sun shigo haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah ko ba a tarayya da shi. Sai da suka kira ka ga nau'in wani ibada, Allah ce fa Allah ta sai kuma nan kada ka musu da'a, nan ko baka yi laifi ba. Amma kaga jahilci sai ka ce to tunda uba ne bari masa, in ka bi shi a wurin shirka ko a wurin bid'a ko a wurin kafirci, to nan ba aiki ya samu mutum, mutum ya kafirta. Amma Allah ce wa sahibukum fi dunya ma'rufa. A shiga ko da uwa da uba suke Kirsimati, misali kenan kiristoci ne, ba ruwan ka da cewa happy Christmas, ba ruwan ka da cewa happy new year, ba ruwan ka da taimakon su komai a ciki. Balantana kuma wani haka, ko da kai ne kowa kowane iri ne, ko da mata ne ba an ce aure kirista ba, to ko da matan ka ce ran bukin Kirsimati ba ruwan ka da ita, domin addinin ta daban naka daban, ba ka ce ta murna, ba ruwan ka da ita in ba ta musulunta ba, tunda Ya ce aure Kirista misali, in ka aure ta. To kaga addini na da matakai musamman wanda ya kamata musulmi mu iya fahimta. Ka gani, ire-iren kwaikwayon wannan har ya samu manta da abubuwa. Gashi yanzu ma musulmi a auratayya mu ran Lahadi muke yi. Kaga wannan bai dace ba. Domin me? Wai ranar hutu ne, kuma na ranar kafirai ne. Wannan ranar kafirai suka zaba maka don addinin su. Yasa shi ya zama dole shine kuma ranar hutun mu. Ashe da hutu ne ranar Juma'a ne, inda cikin ranaku rana mai daraja ce kamata a yi aure ran Juma'a ne, domin ran Juma'a ta duk ranaku bakwai da suka shi ne da suka rage daraja. Amma duk an daura aure 100 za ka samu 95 ran Lahadi aka daura. Da aure ran Lahadi ne, duk auren ran Lahadi ne. Kaga wannan ya zama dabi'a na Yahudu. Mu canza mana. Ko kuma an ce dole ne kowa sai ya zo daura aure. Wai ya ran Lahadi ya fi samun jama'a, wai ka ma sai jama'a da yawa ake daura aure. Mu mu yi namu addini mana, mu mu nuna muna kishin addinin mana. Ya inda suka ja mu sai rikici muna bi, inda suka ja mu sai mu tafi. Mu mu canza saba musu mana. Manzo alaihi salatu wassalam lokacin da ya yi umarnin a yi azumi 9 ga watan Muharram, sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, gashi nan fa Yahudu suna azumi 9, kuma ka ce duk abin da suka yi mu saba musu, ya kuma ka ce mu ma mu yi azumi 9 ga watan?" Ya ce, "To gaskiya ne, na yi in Allah ke mu baɗi mu canza. Mu za mu yi 9 da 10. Tunda suna 9, mu za mu yi 9 da 10." Duk abin da Yahudu ke yi, in sun ga wannan ɓangare Allah taimako musu, mu mu canza namu. Amma gaba ɗaya akhlaqin musulmi gaba ɗaya kusan komai suna so koma na Yahudu. Gaskiya kamata mu gyara. Har shi za mu ga sallallahu alaihi wasallam ce, "La tattabi'anna sunana man kana qablakum shibran shibran wa zira'an zira'an." A hankali a hankali manzo sallallahu alaihi wasallam ce za ku kwaikwayi Yahudu da Nasara a ɗabi'unsu, komai ga shigo. Aure za a yi na musulmi sai an yi kiɗi. Aure za a yi na musulmi sai an kawo bidiyo. Aure za a yi na musulmi sai an ba da takardar gayyata. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, wannan ba musulunci ba ne, musulunci bai san wannan ba. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da yadda aka yi kiɗa ko da kalangu da aka kwankwasa a wurin daura aurensa, da shi da wanda ya kwankwasa da duk wanda ke gurin, duk Allah ya musu. Ashe kaga yanzu za mu waye gari ko kuma mun waye gari mun samu kanmu a wani matsayi kai da zuwa aure zai zama jidali. Wallahi ana zuwa ne don ibada, amma auratayyan zamani rashin zuwan su ya fi alkhairi. Domin in ka je maroka suka yi kiɗi suka yi rawa, ko ka ba su kuɗi ko baka ba su ba, in dai har kana wurin ake kiɗan, har tsine ma in ne. Ga yadda auren da za a daura, in ba an yi sa'an gaske imanin wannan madauran auren ya kai matuƙa, sunnan su ya ƙarfafa ba, kaga wasu wai iyaye ne ma na ƙungiyar sunna, amma ka je wurin auren su da su da ƴan bid'a da mushrikai wallahi ba bambanci. Wannan shi ne addini. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wallahi zai ba mutum mamaki, kana kiran kanka musulmi, amma kana kiyaman ɗabi'un musulunci. Yadda musulunci ya tsara ayyuka, ka ce ba ka so, ka fi son na Yahudu, ka ce kana da imani. Sai Allah ce, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Ya kuke faɗar abubuwa a baki na musulunci da sunna da imani, amma ba ku iya aikatawa? Kabura maqtan inda Allah. Wallahi azaba mai girma, mummunan fushi ya tabbata ga Allah a ga waɗannan mutane. Yani an taqulu ma la taf'alun. Ku faɗi abubuwan da ba ku aikatawa. Dan Allah mu ji wannan rayuwa. Wani lokaci ma in ka je wani gurin ka ji ana kiɗi ma sai ka ɗauka ko wani abu, in ka leka sai ga aure yake na musulmi ne. In mai kuɗi ne, in bai san addini ba, za ka samu bidiyo kamar guda biyar ko shida. Ka dubi wannan da Allah. Amma shi wannan mutumin nan mai kuɗin nan ba za ka ga kawo mai bidiyo a zo ana wa'azi, a ɗaukar da wa'azi a je a gwada wa musulmi ba. Zai yi wahala ƙwarai. Ana wa'azi na musulunci wanda za a ji a karu, a gani a karu. Ba ka ga ya ɗauko mai bidiyo ya biya kuɗi ya ce, "Je ka ɗau wa'azin nan. In an ɗauka a zo a ɗan double ɗin kasa ɗin musulmi su amfana." Ba za ka samu ba. Amma za a ɗauko mai bidiyo ya zo na ɗaukan aure da makiɗa da maroka da mawaka da sauran menene har a shiga cikin gida da sauran. Me ya kawo wannan kuma musulunci? Yaya auren musulunci kuma zama aure irin na kafirai? Za Allah ce, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Ya za ku faɗi abubuwan da ba za ku aikata ba? Mun ce mu musulmi ne, kuma muna koyi ne da manzo alaihi salatu wasalam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma shi Allah sai, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah katira. Allah sai akwai kyakkyawan koyi, uswatun hasana kaji, domin rayuwar annabi yana da ban sha'awa ƙwarai. Rayuwar annabi na da kyau, ayyukan annabi na da ban sha'awa, suna da sauƙi. Shi sa Allah ce akwai kyakkyawan koyi ga annabi, domin koyi ga annabi babu wahala. Uswatun hasana kenan.
Koyi da annabi ya fi komai sauƙi. Har wani malami na cewa wallahi koyi da annabi ya fi sauƙi da shan ruwa. Yadda za ka sha ruwa ya wuce a makoshinka a hankali ka haɗiye cikin saƙon, koyi da annabi ya fi wannan sauƙi. Koyi da annabi wallahi ya fi shan ruwa sauƙi. Yanzu Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai kyakkyawan koyi ga manzo alaihi salatu wa salam ga ku musulmi da kuke ku musulmi ne. Amma Allah ce liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Ba kowa zai kwaikwayi annabi ba sai wanda ya hankali, yana tunanin samun rabo gobe kiyama, yana tunani yana ƙaunar ga motar Allah lafiya, shi zai kwaikwayi annabi. To shin annabi bai aure ba, bai aure ba? Ya lillahi al'ajab. Ya za mu zama musulmi a baki? Ai da wani malami ke cewa da Umar zai dawo duniya a yau, wallahi zai yi mamaki ya ce shi mu musulmi ne kuwa. To ina musulunci? Ban ma san addinin ba, ba ma sha'awar addinin. Auren da na fasikanci ya biye wani zuwa wurin wa'azi. Wani zai shekara ɗaya bai taɓa zuwa wurin wa'azi ba, amma in dai aure ne, musamman a cikin babban mutum, to ko da za su tsine masa zai je. Da ƙwarai annabi ne faɗa, ya ce duk auren da aka yi kiɗi a gindin auren, da wanda ya yi da wanda ya sa aka yi da duk wanda ya halarci wannan gurin, Allah ya tsine musu. To mutum da ke tsina wurin daura aure, a sai kaga auren da ke tsina mutane ya ga wanda ake musu albarka yawa. Don Allah kuma shi ba ne auren da za a zamanin da namu, auren da za ka ga an yi ba a yi kiɗi ba, to za ka samu mutane ɗan kaɗan ne masu imani kenan gwargwadon hali a zahiri sun san addini. Ka je wurin daura aure tun daga farkon sigar auren har zuwa a tashi, siga irin ta manzo alaihi salatu wassalam, to wallahi za ka tar mutane masu yawa. Ba kuɗin malamai, ba raba goro, ba baiwa kowa komai, ba maroka, ba masu kiɗi, ba komai. A yi auren yadda musulunci yake, to wallahi in ka je wannan auren da wuya ka samu mutum 50 ko mutum 100. Mun sha daura aure a wasai ya ire-iren waɗannan na sunna. Wani auren za mu zauna mu bakwai za mu daura aure, kuma ana sanarwa a masallatai, domin aka bar mutane sun san irin daura auren mu. Wallahi mu sanar a masallatai, amma mu zo daura aure mutum 10 masallacin juma'a, ko kuma ce masallatai juma'a muke sanar da daura aure, sai a waye gare mutum 10, mutum 20 an yawa, wallahi tallahi an yawa mutum 30. Mun daura aure ya fi 50, ya fi 40, ba mun ba mu iya lissafawa. Amma ina tsammanin aure ne da kawai muka daurawa aka samu sama da 100. Wani zai ba da dalili? Domin mai auren mai kuɗi ne. Shi za abokan da masu kuɗi kowa ya zo, amma dai ba kiɗa, an san auren mu ba kiɗa. Sun zo amma muka kore su. Yanzu to an san masu kuɗi za su halarta, sun zo muka ce nan ba ba a yi. Kaga eh to ai mun san ku ƴan izala ba ba kiɗi, ba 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 maroka kuɗi, to kuma ba sadaka na annabi. Eh wallahi kaji. Wai da almajirai ne a yau. Wai yau gaskiya mun san matsayin ku da ma ai ba muku roƙo, to ku ba mu na annabi. Muka ce babu. Ba ka ake ba da shi ba. Ka gani wallahi ba ai ba. To ka mu dubi wannan. Amma in ka ga aure, in ka zo maganin mota daga titi har nan, to da wuya ka ga auren baki da ba maroka, yana da wahala. Kowane irin musulmi ne ke wannan auren. Inda an za ka ga motoci kamar 20 ko 30, za ka zo ka ga masu kuɗi kamar 50 ko 40, to wallahi da wuya ba maroka. Ko kuma kowane irin mai sunna ne ke auren ku. Yaya abin ya zama haka? Yaya kafirai za su ɗauki musulunci? Kullum masu kamanta musulunci waɗanda ba kowa ba ne. Ku gaya mini yadda musulunci zai mutunci a idon kafirai, wanda su ko kafirai duk ɗabi'unsu ko kuma ayyukansu manya-manya suke halarta. In an ce wannan wani abu ne na kafirci, to manya-manya ne gaba. Amma mu na mu wurin sabon Allah ne za ka ga manya-manyan mu, wannan abin daban mamaki wallahi, daban kunya, daban tausayi. Ba ka zuwa ka fito wurin wa'azi ka ga martani guda biyar shida musulmi sun zo wurin wa'azi, da wuya. Ba ka zuwa makaranta da dare inda ake karantar da dattijai ka ga cewa an kamo motoci an baki za a zo makaranta, da wuya. Amma za a je club, za a je disco, za a je wuri kaza, za a je party, za a je ina ne, za a je ba beach. Ya ce lima taquluna ma la taf'alun. Wallahi mai hatara, wallahi mai hatara. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ke fataka da kuɗi, Allah ya wadata shi amma yake wahada kuɗi, manzo alaihi salatu wassalam ce wallahi ba zai mutu ba sai Allah talauta shi, sai Allah ya kaskantar da shi, musamman musulmi ne, musamman masu ba maroka kuɗi. Haka nake ce kaga mutum in an watsa shi jikan wani wani dan wani, aka fitar shi wani matsayi, sai ɗauko kuɗi bandur bandur 5,000 5,000 yana ta watsawa, 50,000, 30,000, dubu kaza, yana ta bayarwa. To Kafin ka mutu sai Allah kaskanta da kai. Duk mutumin da ke wa kuɗi irin wannan almubazzaranci, irin wannan alfahari, irin wannan izgili da ba'a, to mu dubi ƙarshen sa. To kuma dubi addini. To yaya za a yi kenan addini mu ya ci gaba? Ire-iren waɗannan kuɗi na kafirai, za ka ga suna ƙoƙari ne establishing wani abu domin ci gaban kafirci. Yaushe za ka kafiri ya je ga wannan shirmin? Bayan yana da target, ya san abin da kuɗin da za su yi masa amfanin addinin sa. Yanzu ga shi akasarin gidajen sinima da yake yanzu ba a shiga sinima, ana tsaye ana mai da su cocina. Coci ya zama business. A nan dai ake kulla sharori, nan ake shawarwari, nan ake ba da kudade, nan da nan daga nan kuma shi ya zama ba, daga nan kuma ya samu kasan waje a taimaka masa, abubuwa su tafiya. Komai za ka yana tafiya kan tsari irin na kafirai. Kudaden su kan sun san da za su kashe su. Amma musulmi sai ‘yan kaɗan masu imani. Su ne za ka yi suna da kuɗi, aka sani mafi yawan kuɗin ya tafi wurin aikin alkhairi. In ba ka ba, ina wannan zai faru? Wasu masallatai in ka shiga yare, haba jama'a musulmi. Ai masallaci kurun ka je ka ƙawata masallaci, ko da ba na garin ku ba, ko da ba na unguwan ku ba, ka je ka ƙawata masallaci, ai ya fiye ma wancan lalata. Ai ƙawata masallaci a duk ayyukan addini babu abin da fi shi lada. Je ka ƙawata masallaci, ko ka gina masallaci, ko kuma ka taimaka wa musulmi marasa shi, ga su nan birki ba su da komai, wani bai da abin da zai ci. Amma da zai zo taimake, nemi taimako a wurin fi sabilillahi, ba zai bashi ba. Amma da'ima shi sa manzo alaihi salatu wasallam ce za a waye gari a samu wani lokaci da wuya a taimakawa mara ƙarfi, mai ƙarfi za a taimakawa. Ba shi muke cikin nan ba. Ka ji mutumin da ke da kuɗi kuma shi za a taimakawa. Wannan wani irin buki ne, wani irin kuma rashin tunani ne. Da ya zama irin baye na naman layya. Wancan ya yanka, wancan ma ya yi. Da wannan ɗeban naman sai kai masa, wancan ma ɗebo nasa ya aiko wannan. Kuma ga wancan can can gefe ɗaya bai yi ba, shi ba kai masa ba. To ina musulunci? Kuma an ce wanda bai yi ba shi za a baiwa. Duk wanda ya yanka ba a bashi naman layya. Bai yiwa. Ya yi yanka kuma ka bashi, a'a bai yi. Tunda har Allah hore masa ya yi, ya zama mawadaci. Akwai da dama wanda ba su yi ba. Ni da na yi da kai da kai, mu tattara mu kai ma wanda ba su yi ba. Har ma wata mummunan al'ada ma wanda bai ba ba a bashi. Har ma zama ake ana jira a ga me za a aiko tukuna, shi ma ya aika da duk abin da aka aiko masa. Za ka kada lalaci. Sai in ya kana masa ya auna an duba nauyin nama. To duk mun tashi muna yara mun ga wannan. Wallahi idan abin ka subhanallahi. Allah tawaki. Wai wani lokaci an dora nama a hannu, an dora na babu a hannu, ana ko kadawa. Wai nauyi daidai ne. Duk mun ga wannan muna yara. Har nan ba ko sura ana yi. Wai a namu ya fi girma a rage. Ba wanda ya aiko mana ba. Kuma ga wancan talaka mai yi ba shi ba za a bashi ba. To kaga jahilci kenan. To haka ne muka samu kanmu a yau. Za ka ga talaka zai yi aure, wa ma san da shi? Ba za a taimaka masa. Da zai zo ya nemi taimako ma za a ce wa za shi aure tunda bai da kuɗi dole ne ya aure. Amma da mai kuɗi ne zai yi aure, to nan za ka ga taimako. Ka ji wani taimako banza. Mai miliyoyi za ta ba shi 10,000 ko 30,000. To ina darajar su? Wanda ke da miliyan 100 ka je ka ba shi 10,000, kai ne aikin banza. Wanda bai da naira 100 ka ba shi 500 da ka gani. Daɗin da zai ji kawai ka san sakamakon ga wurin Allah. To haka muka samu kanmu. Mai ga wannan dabi'a ta irin ta Yahudu. Domin haka Yahudu suke. Domin Yahudawa shugabanni su ne kawai da jin daɗi, suke taimakon juna, talakawa ko su ‘yan azaba ne. Shi za an babba yi laifi ba za a hukunta shi ba. Domin shi babba ne, talaka ko kuma ɗan mara gata, to in yayi laifi shi za a hukunta. Ba shi ne ya shigo cikin musulmi ba a yau. Ba shi ya shigo musulmi ba a yau. Babban mutum an san laifukansa da miyagun ayyukansa, amma ba dama a yi magana. Ba dama kuma a kyamace shi. Yau shi ne, gobe ma shi ne, in za a sake ma wai shi ne. Sakani wannan, wanda ba haka musulunci ya gada ba. A musulunci bai yiwuwa a ce shugaba ya fi na kasa da shi jin daɗi, sai dai shugaba ya fi na kasa da shi wahala. Musulunci kenan. Shi yasa ba a son shugabanci a musulunci. Shugabancin musulunci ba mai so sai an dora ka dole. Shi yasa wani ma wallahi sai an tilasta shi yake karɓa, domin an ga zai iya ne, aiki ne jawur. Shugabanci na musulunci aiki ne. Na farko ana son mai imani, ana son mai haƙuri, ana son mai gaskiya, ana son mai adalci, ana son mai juriya, ana son mai rikon amana. To wannan shi ake zaba shugaban musulmi. To so an ba shi aiki. In ko yayi aikin nan tsakani da Allah, lahira kuma ya fi na kasa da shi daraja a wurin.
Sahabbai sun shiga, shugabannin ƙwarai su za su fara shiga aljanna sannan kowa ya shiga. Shugabanci na da wahalar gaske. Shi za wanda shugabanci yadda musulunci ya ce lahira matsayin sa wallahi ba kaɗan ba ne. Amma fa da wahala kafin ka haye, domin adalci da cin amana yana da wahala. Yasa sahabbai da sauran masu imani ba sa son shugabanci. Wallahi ana dora mutum yana kuka, sai an yi kwana 3, wani sati ɗaya ana ta gida ne ce bai yarda ba. A je a zaga ce a duba wanda fi shi, a je a duba ce sai kai dai, ya ce bai yarda ba, da kyar a dora shi. Da shi da ta roƙon Allah, Allah taimake shi ya haye lafiya. Don Allah ya wannan shugaba zai zalunci? Wannan shugaba za ka samu rigar da biyu, za ka samu talaka da riga 10. Domin shugabanci ba an ce ka zo ka zama ka fi kowa kuɗi ba ne. Aiki za ka yi musulunci domin a kwaikwaye ka. Yasa ba dole ba ne kana shugaba, wai a hali da muka samu kanmu a yau, wai in kana da matsayi dole rigar ka tafi kowa kyau. Ka ji wani lalaci. In dai kai babba ne dole ka sa rigar manya. In babba ne kai dole ka hau motocin manya. A'a, da kuɗin mutane, amanar talakawa, ka ga wa Allah lafiya ai. Ai ba mamaki ina shugaba in tafi kasa na ƙasar yana da kuɗi ya sai mota. Ba dole ba ne ai sai hau mota ban da kuɗi. Shan ta kayan mutane sai mota, ana ga wa Allah lafiya. Ai aikin shugabanci daban yake da arziki. Manzo alaihi salatu wassalam ba shine shugaban shugabanni ba, bai da titi, bai da tsaro. Sayyidina Usman ranar yaƙin Tabuka raƙumi 100 ya bayar, annabi bai da raƙumi 3. Usman ba yana ƙarƙashin annabi ba ne. Annabi zai miƙe ce ana buƙatar taimako, ku kawo fi sabilillahi. Masu kuɗi, wanda ce na ba da dubu kaza, wanda ce na ba da ɗari kaza, wanda ce na ba da raƙumi kaza, kullum haka ne. Abincin da ake ci gidan wani sahabi, gidan annabi ba a ci, bai da kuɗi. Amma yana nan matsayin da na annabi da darajarsa, kowa na ƙarƙashin da dole. Wanda ne, amma sai muka samu kanmu dole da kaga shugaba da mashi daban yake a cikin mutane yanzu. Tafiyarsa ta sake, maganarsa daban, dariyarsa ba daban, motarsa daban, kujerarsa daban. Abu ya shiya, wannan musulunci ne? Har ma wani na zuwa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, sai ya tambaya waye annabi a cikin ku? Allahu akbar. Bai ba zai baka mamaki ba. A zo manzo alaihi salatu wassalam na cikin al'umma khairu khalqin lahi sayyidul anam, amma har a kasa gane shi a cikin taro sai an tambaye shi. Amma kai daga kilomita 1 an san kai, chairman ma na ƙaramin hukuma an san shi. Ka gani? To shi da yake an waye gari an kwaikwayi da biya irin na kafirai, sai Allah ce ya alamu na zahira min hayat dunya wa hum an akhirati ghafilun. To shi zama kowa na son ya zama wani abu, tunda an zaka samu matsayi, ana samun kuɗi, ba bincike. Da ana bincike ina ka zo ka hau ka ci, ran da za a bincike kuma kowa zai ji a duniya, kuma a kama ka, kuma a ƙwace, kuma a hukunta ka. Da an san ana yi mai ke zamani da ba. Amma ina an zama a bincike, ya manta cewa wannan bincike na duniya mai sauƙi ne, na lahira fa. Lahira fa, amanan mutane daga ci lahira mai za ka wa Allah? Wasu suna karkatar da bayanai, suna cewa ai mutum na aikin gwamnati, in ya kuɗi ma ba laifi ba ne, shi ma gwamnati ne. Kaji irin ya malaman nan kenan, malaman sarakuna kenan. Eh, wai ai shi ma gwamnati ne, in ya kuɗin gwamnati ba laifi ba ne. Gaskiya ne, ka taimake shi sharri. An ba shi miliyan 100 wa talakawa aiki, gwamnati ne, zai ɗauki miliyan 50, bai yi laifi ba. Ko ba shi ba ne? Wai ko nawa ya ci a gwamnati bai yi laifi ba, tunda shi ma gwamnati ne. To a koma shi ma dan kasa ne, wancan ma dan kasa ne, a kasa kuɗi nawa zai samu a kasan? A cikin miliyan 100 da shi in an kasa nawa ne zai samu? Jihar akwai miliyan 5, population mutum miliyan 5 misali, sai ka ba da miliyan 100, nawa kowa zai samu? Don an ba da kuɗi ne a yi wa jiha aiki, ko ba shi ba ne? An ba da miliyan 500 za a yi wa jiha aiki, kai ne wakilin jiha. Jiha tana da miliyan 5, in za a yi aikin nawa kowa zai amfana? In za a kasa kuɗi nawa kowa zai samu? Ka da ka da 100,000 a ciki, ba kai zalunci ba. Ba ma magana miliyan ba, 100,000 a ciki, domin za ka sa ko 10,000 wani bai samu. Wani yana ciwo ya asibiti ko magani bai samu. Wanda kai kuma gwamnati ta ɗau nauyinka. Mu dubi wannan, wanda zamanin sahabbai ba haka ba ne. Albashin su gwargwado bai kai ya kai ta kara karya ba. Abubakar lokacin da aka naɗa shi halifa ya ce sai an ba shi abin da zai tsare iyalinsa. Farko akuya ne ake ba shi da gidansa da komai abin da zai ci kenan. Ya taimaka wa addini, kuɗi sun kare, ya hau halifa bai da komai. Tun da zai aikin musulmi ba zai samu damar kasuwanci ba, wannan dama musulunci ya yarda da biya shi. Amma ba fa shi aka bai wa kuɗin ya ɗibi abin da ga dama ba, ba shi ake, shi shugaban ba shi ke biyan kansa ba.
Ka san akasin namu kenan. Shugabanci mu yanzu komai a hannun shugaba yake, ba mai tambaya, duk abin da ya daidai ne. To musulunci ba haka ba ne. Baitul malin akwai musamman kwamiti wanda suka san komai. Kai shugaba an san haƙƙinka, an san albashinka, kowa mai haƙƙi an san haƙƙinsa. Ba daman ka wuce haƙƙin da ba naka ba ne, ba yiwuwa. Shi sa in abin ya ishe ka, alhamdulillah. In ka cinye abin wata ɗaya, sati ɗaya, sai ka nemo rance. Kaga Yahudu su suke da wannan matsayi, domin Allah ya ga mana matsayin Yahudu cewa su Yahudawa suna da wasu ɗabi'u guda uku. Shi Bayahude na farko, kullum so yake abun ya shigo masa, bai son nashi ya fita. Wannan na farko kenan. Shi yasa Yahudawa suke da rowa, domin Allah ya tsine musu. Sun ce yadullah maghlula ghullat aydihim wa lu'inu. Suka ce Allah marowaci ne, Allah bai ba da abin da ya kamata ya bayar. Shi Allah ya tsine musu. Wannan kalma ta mummuna da suka auka wa Allah, Allah ya maida ta gare su. Yasa duk duniya Bayahude kowa rowa. Yasa shi kullum ya fi son ya tara amma bai son ya fitar. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce mu musulmi mu nisanci wannan ɗabi'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka yi ƙoƙarin ba da abin da ke gurinka sama da son ya shigo. Imani kenan. In kana ƙoƙarin ka tara sama da ka fitar, to za a waye gari har haramun za ka tara, ba za ka aiki alheri ba. In dai ƙoƙari kullum nan in samu, can ma in samu, can ma in samu, ka tara, amma fita na da aiki da wuya, to kowane haramun za ka yi tarawa, amma ba za ka yi aikin alheri ba. Ba mu samu kanmu a ciki ba, muka dubi rayuwa a yau. Za ka ga mai 10,000 ya zo neman alfarma, musamman yana son aiki ko yana son wannan taimako a wurin wani babban ma'aikaci. Shi wancan ma'aikaci na da miliyan 10, kuma zai nemi 1,000 a wurin mai 10,000. Ka rashin imani. Ka ga wurin bai shigo ba, ya tabbatar wanda ya zo ɗin nan ya fi shi wadata, amma wallahi in ya ba shi naira 500 sai sake karɓa don rashin imani. Eh, wai ba a taimako a banza, sai ya karɓi wani abu. Kaga kenan nasa ba zai fita ba, sai dai kullum ya shiga. Sai ba in wannan kuɗin suka shiga, ya wuya su fita su yi aikin alheri. In daga an buɗe su, aikin sharri ne. Na farko kenan. Sannan na biyu, manzo alaihi salatu wasallam ce Yahudawa suna da wata dabi'a ta cutan mata, domin ko da yaushe Bayahude yana ɗaukar mace kamar baiwa ne, bai ba ta haƙƙinta, yana iya mata dukkan sharrori, amma idan ta masa laifi, to ranar shi za ta na kodin sa.
Alamomin da za a ga musulmi da su a iya gane su. To na farko a wurin tafiya. Qur'ani ya karantar da mu tafiya na musulmi. Musulunci bai yarda musulmi yana tafiya yana rangwada ba, yana tafiya irin na mata. Ina fata fahimta. Na farko kenan, ko ba a yarda musulmi yana tafiya yana gudu ba, amma ana so musulmi na tafiya tawassut, da sauri, ba gudu ba ko ba rangwada ba. Wannan shine tafiya na musulmi, amma namiji. Ina fata fahimta. Ba a so musulmi na tafiya yana tafiya taki ɗaya ɗaya kamar bai da lafiya, kamar karuwa, kamar dan daudu. Shi wannan ina fata fahimta. Kuma kada musulmi yana tafiya yana waige-waige, ya juya nan, ya juya nan. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, inji Manzo alaihi salatu wasalam. Musulmi na tafiya inda ya sa gaba nan ya sa gaba. Ba ya daga idonsa sama, ba ya kuma kallon kasa. Yana sa idonsa inda yake tafiya daidai, kamar wurin ruku'u. Ina fata fahimta. Na farko, na biyu kenan. Ɗaya na tafiya, biyu wurin kallo. Ina fata fahimta. Shi sa in ka ga musulmi wanda ka san shi yana waige-waige, kaga yana da alamun wauta ko bai san addini ba. Don wurin kallon ne, hakan wurin can ne. To sannan ta ƙarshe, in musulmi na tahowa, kana tahowa, in musulmi ne, inda in ya gane kai musulmi ne, to zai ƙoƙarin kusanto ka, zai zo kusa da kai ko da ta gaban ka ne, amma a san ta natsuwa. Amma in kafiri ne, in ya gane kai musulmi ne, in yana tahowa kusa da kai zai juya kuma ya kai alamar fushi. Ina fata fahimta. Shi musulmi yana tahowa da'ima, in ya ga dan uwansa musulmi, to zai yi alama na kusancinsa, domin ya san musulmi dan uwansa za su gaisa. To kafiri ko lokacin da ya hango dan uwansa, musulmi kai, lokacin ne zai nuna alamun daura fuska, kuma ya ƙoƙari ma kamar saki da wucewa da wuri. Ina fata fahimta. To kaga shi sa in shaiɗan ya shiga tsakanin musulmi, sai ga an samu da ɗayan ɗabi'an Yahudun nan. Sai ga musulmi da musulmi suna tahowa, sai an zo dab da za a haɗe, sai ga wancan ya bauɗe. Don bai son su haɗu su gaisa, don akwai wani ɗan fushi a tsakani. Ina fata fahimta. To wa'annan su ne. Kaga akas uku da uku kenan. Ina fata fahimta. Wannan suna suke ce. Kansa mai mata biyu misali, Sai zamo Allah da ikonsa ɗaya haila ya zo mata tana haila. Sai zamo a ranar ɗin ita ke da kwana misali. To ta ga alaman dai ba daman sunna da ita tunda tana cikin wani hali lalura. Sai ta ce wa mijin, to je ka ɗakin 'yar uwata, na yafe ma. To amma yanzu a nan in mutum ya tafi da laifi ko babu laifi? Alhamdulillah, ya yi daidai, babu laifi. Kuma mumina ce, ala ta nuna ita mumina ce. Kuma za ta samu lada mai girma ƙwarai a wurin Allah. Amma kuma ga haka ne ma da ta ce to in kana buƙatar zuwa can fa sai ka sayi. Kuma an yadda mata, hakkinta ne. Ta ce ya na ko ka masu ne. Ina so zuwa can kamar naira 100, ta ba sauƙi. To shi kenan, kana da shi kamar an yarda ko ta to amma zan ba da 50. Shi kenan, ko ka ta yarda ko ta ki yarda, an yarda ta sayar, an yarda ta bayar kyauta. Wannan ma ci addini, to sai ga abin da ban sha'awa ƙwarai. Wasu mata suna iya wannan yarjejeniya tsakanin su. Wata in tana haila ta yarda a je ɗakin wanta, wance ma ta yarda in tana haila a je can. Duk ya danganci fahimtar addinin su ne da irin adalci da miji kuma ke yi. Wannan abubuwa guda biyu suke kawo wannan. Na farko ya zama sun karantu, sun san addini. Na biyu ya zama kai namijin kana da adalci. To insha Allah za ka samu wannan alfarma insha Allah. Na'am. A irin hutun da akan bayar ƙarshen shekara irin na ma'aikata, wani kan yi amfani da wannan hutun, ya amfani da wannan daman ya je England ko America ko Faransa ko dai duk inda ya so dai ya je dai shi a fahimta ta zuwa ziyara. Kamar yanzu a nan zai iya yin kasaru? Alhamdulillah, ɗayan biyu, in dai akwai kyakkyawan manufa a tafiyansa, zai je aikata alkhairi ne, to wani dama zai kasaru, tafiya ce halattacciya. Amma in zai je ne da wata manufa wanda ba ta da kyau ta sabon Allah, to nan ba zai kasaru ba. Yasa ko ma Saudiya da duk ɗaya ne, ko Saudiya zai tafi inda kyakkyawan manufa ne, to zai kasaru. In ba da kyakkyawan manufa ba ne, to ba zai kasaru ba. Wannan shine a taƙaice. Na fata fahimta, domin tafiya ce kowace iri. Tun da riga an ba da hutun, an ba shi wannan daman kenan. Yasa ko ina kana iya tafiya gwargwadon hali, sai dai niyyar tafiya. Kuma mutum shi niyyarsa kawai yana so ya je America ne don America tana ba shi sha'awa, to ba zai kasaru ba shi. Da kada ba ta fahimta. Shi America suna burge shi, kai ai ni America zan je. To ba za ka kasaru ba. Haka ma Ingila da saura. Amma za ka je ne domin ka ji an ce kai ba shakka ana fahimtar addini America, bari in je in ga 'yan uwana musulmi America, jazakallahu khair. Za ka kasaru. Ina fata fahimta, a taƙaice kenan. Akan fashin jirgin da aka yi kwana 3 da suka wuce, jirgin Algeria wanda ƙarshen ta a jiya aka kashe waɗannan mutane a Faransa ko yau ne? To, tambayarsa me matsayin waɗannan mutanen, waɗannan mutum huɗu da ake musu lakani da masu kishin addini, shin za a ce sun yi mutuwar shahada kenan ko kaka? Sannan kuma fasinjojin da ke cikin jirgin, shin su ma akwai nasu laifin ko za a tuhume su da ko sun sakani waɗannan 'yan fashin ne za a kashe su ko me? To wannan ba za a ce sun yi mutuwar shahada ba, domin wannan ba shi ne addini ba. Wannan gaskiya bai dace ba. Domin muke faɗa da'iman, in har ana son addini amma an jahilci wasu abubuwa ga addini, to taimakawa addini sai zama rushe addini. Kafin mutum ya tashi jihadi ga addini, ya tabbatar ya karanci addini, ya kuma san ka'idodi, ya kuma san haƙoƙi. Shi sa ire-iren wa'ancan musulmi masu son addinin suna son addinin ba shakka, amma akasarin su wasu sun jahilci addini, suka yi kishin addini ba yadda abin ya kamata su yi shi. Kaga a musulunci ba a yarda ka kashe wanda bai da laifi ko bai ma wani abu ba, ko bai sakane ka ba. Amma an yarda wanda ya hana ka zaman lafiya, kai ma ka hana shi zaman lafiya. Misali kamar wannan hukumar nan na ƙasar Algeria, shugabannin da saura masu uzura musu, masu takura musulmi, to wannan da masu ake kashewa ko kai komai da su ya daidai. Amma akwai wasu wanda suke talakawa ne wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ko wani bako ne zai iya shigowa, don ba kowane bako ne zama mugun mutum ba, zai ce kowane bako aka kashe an yi daidai ba. Yasa wannan jirgin da aka fashe jirgin babu wani hikima a ciki, kuma ba da haka musulunci zai ci gaba ba. Yasa wannan ba za a ce sun yi mutuwar shahada ba, sai da ce sun kashe kansu. Da wannan ba haka addini ya karantar ba. Me ne natijan wannan? Gaskiya wannan kuskure ne. Ire-iren wannan hikimomi a zauna mana tsara yadda za a yi a juya wa'annan miyagun shugabannin mana. Ina fata fahimta. Wannan shine daidai. Yasa yi wa jirgi fashi da sauran talakawa, kashe wasu talakawa, wannan to me za a samu a nan? Akwai rashin fahimtar addini a cikin wannan lamura. Ana son addini, amma akwai jahiltar addini. Shi sa karantar addini wajibi ne, domin maimakon jihadi sai mutum ya yi ilhadi ko mutum ya yi ta'addanci, kuma yana da kaman goyon jihadi ne, alhali ba jihadi ba ne, don jihadi na da shurut. Kuma a wurin jihadi ma akwai wasu sharuɗa da wasu haƙoƙi wanda ba za a taɓa wasu ba. In mutum ya jahilce su, zai taɓa wanda ba a ce taɓa ba, zai kashe wanda ba a ce kashe ba, to Allah ba zai bashi ba. Yasa akwai ana faɗa an bayyana da ce. Yasa wannan to a ƙara mana maji.
Wannan bayanin da zai canza ansar, ina zai canza? To a shi ke fara, kaga da Clinton aka je aka kashe, yawa an yi daidai. A yi ƙoƙari ne za a kashe Clinton, a je a kashe John Major, a je a kashe Boris Yeltsin, a kashe shugaban Algeria, a kashe shugaban Masar. Yawa, Allah saka mu zalgire sun yi daidai kenan. A je a kashe shugaban Faransa, na manta sunan wancan kafirin. Su ne ummul khaba'is. Amma akwai wani ba Amurka shi abin yanzu haka, akwai wani ba Amurka abin da shugaban Amurka bai so. Na fata ku fahimta, ba dukkan Amurkawa ke ra'ayin abin da shugaban Amurka yi ba. To a cuci musulmi, in an kashe shi an yi daidai. To ya za ka gane shi tunda babu alama a goshi? In ko ka kashe wanda bai da wani ra'ayi, ka yi zalunci, Allah ba zai baka ba. Yasa wanda suka ce in shugaban Amurka da shugaban wancan arna sun ci a kashe zabe, sai a ta kashe wa'annan talakawan Amurka da Faransa, wannan shine addini? A wannan ilhadi ne ai. Ga shugaba ya ma laifi, sai ka kana kashe masu gadi. Wanda wuta shi wanda na dubu a goye ba ka samu zuwa ka kashe masu gadi bai kai. To Allah za mu dace. Yasa wannan akwai kuskure gaskiya, shirin za a yi aiki da kyau wanda ba za a yi ba, amma wannan ai na ƙara wa kafirai maka ƙarfi ne. Gashi an kashe su, an yi ga sunan, ka gani? To na sai ne mata uku, ɗaya za ta fi gida, ya tura ta gida, sai tashi tafiya, sai tafi da ɗaya. Kaga an bar ɗaya gida kenan ko? To ɗaya za ta fi gida, ya tura ta gida, sai tashi tafiya, sai tafi da ɗaya. Kaga an bar ɗaya gida kenan ko? To ran da Allah za suka dawo da wanda suka yi tafiya tare, sai wancan ma mai ganin gida ta dawo ita ma. Sun haɗu su uku kenan ko? Amma yanzu a nan ɗakin wace za a shiga? To dama wanda aka dawo da ita ba ta ciki, da ita ta riga an tafiya da ita. Nan ana magana su biyu nan ne, domin da wannan dama ai akwai sakokin da ta samu wa'ancan ba samu ba. Yasa wanda ta dawo daga gida ko wanda aka bari a gida, wanda aka bari a gida tana shi gidan ɗakin ta. Wanda shine daidai. In ana bin tsarin kwana ɗaya ne shi kenan, in an yi kwana ɗaya a ɗakin ta, don ba kuma za a ce in an yi sati da wancan sai an kwana sati ɗaya a ɗakin ta, a'a. Da an dawo daga tafiya za a ci gaba da lebur abin da aka saba yi ne, amma kwana ɗaya ɗaya ne ma biyu. In kwana ɗaya ɗaya ne ya kwana ɗaki ta kwana ɗaya, sai koma ɗaki wanda ta dawo da gida ita ma kwana ɗaya, sannan ya dawo ɗaki wanda suka taho tare. In kwana biyu ne ma haka. Wannan shine adalci a taƙaice.